Ok, insha Allahu a wannan bidiyon za nuna muku important abin da ya kamata a ce an sani before a ce abubuwan ma sun fara nisa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce na nuna muku, to na ɗan manta ne ko kuma menene dai, duk dai ban nuna ba dai. Ok, bari na yi creating ɗin app sabo sai na nuna muku, ba dole sai mai logo ba da waye da waye. Ok, kamar dai da kuke gani, wannan ita ne Sketchware, already kun sani dama. To amma abin da yawanci mutane ba ku sani ba shine waƴannan abubuwan na nan side ɗin yawanci ba ku san amfaninsu ba. Na farko dai akwai wannan Linear H ɗin nan, Linear V, Linear H, Linear V, scroll V, scroll H, scroll V. To wannan menene amfaninsu? Su wannan amfaninsu su ne layi. Example, in na ɗauko wannan na ɗora muku, kun ga ya zama layi a nan. Na ɗauko wani na ɗora, kun ga ya ƙara zama layi. Na ɗauko na ƙara ɗora, kun ga ya zama layi. Na ɗauko na ƙasan ya zama a gefe, na ƙara ɗaukowa na ɗora, za ku ga ya ƙara zama. Sannan shi ma wannan za ku ga gashi nan, wannan ma za ku ga gashi nan. To amma menene amfaninsu? Amfaninsu waƴannan, bari in fara magana a kansu waƴannan ɗin nan gaba ɗayansu, mu yi magana a kansu, ga su nan waƴannan. Yanzu daga zarar ka zo za ka yi creating ɗin app ɗinka. To bari in dawo farko, ka zo za ka yi creating ɗin app ɗinka, first abin da za ka fara nema in za ka yi creating ɗin app shine za ka ɗauko wannan. Yanzu wannan shine fuska nan. Kamar yadda kuke gani, wannan main, gashi nan main XML ɗin shine ka yi farkon screen ɗinka. Za ka iya adding ɗin wani screen ɗin, sai ka sa maki suna ko me kake so ya kasance, ko ma menene za ka iya creating, sai ka danna add, za ka iya creating. Za ka iya shigan shi kuma ka yi mai editing da waye da waye. Ok, za ka iya cire mai can sama, already kun sani, da waye da can da meye da meye, duk za ka iya a cikin wannan ɗinka, a cikin Sketchware ɗinka. Tana creating ɗin app without coding. Duba da yanzu in za ka yi creating ɗin app dole sai da coding, gaskiyar magana. To amma wannan za ta sauƙaƙe maka, kuma duba da ba ma sai da data ba, duk za ka yi abubuwan nan. Shiyasa iya ta gaskiya da amfani sosai. Ok, yanzu in za ka yi creating ɗin app na farko, farko abin da za ka fara yi, bacin ka zo nan main ɗin, to abin da za ka fara nema a nan shine za ka nemi waƴannan abubuwa. Linear H ɗin nan da Linear V su ne wanda za ka fara nema. Ita wannan linear, abin da aka fi aiki da ita, ita wannan ta biyun, linear wannan ɗin nan, Linear V ɗin nan, ita aka fi aiki da ita. To farko za ka yi dragging ɗinta sai ka ɗora ta nan, za ka ga ta buɗe maka waje kamar haka. To in ta buɗe maka waje kamar haka, sai ka buɗe ta duka. Kaga ta buɗe. To amma ita matsalar ta, bari ku gani yanzu, alal misali, example, a ce ina son na app, ina zuwa, bari na shiga muku cikin app ɗin da na yi creating na Arewa Network, wannan YouTube viewers ɗin nan. Bari na yi muku wani example ku gani. Ok, wannan app ɗin da na yi creating a nan, idan aka ce a lokacin da na farko five viewers ne aiki da Linear V, five viewers kenan. Idan na shiga muku five viewers za ku gani, bari in shiga ku gani. Zai buɗe ne dan bana na kashe data na. Ok, ba zai buɗe ba, bari na dawo kawai. Ok, abin da nake so ku fuskanta a nan, bari na yi gwada muku kawai ku gani ma. Bari na ɗauko biyu, kun ganta na ɗauko, sai in ƙara ɗaukowa sai na sa. Bari ku gani, za ku gane abin da nake nufi. Ok, yanzu a nan gurin kun ga na zuba wannan biyu ɗin. Kun ga ai a nan kun ga na zuba wannan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu ko na biyar. To amma ta ya za in janyo haka? In ta zuba, in scrolling haka, alal misali na ɗan na ja haka, wannan abubuwan su fito, wani ƙasan ya ƙara fitowa, in ƙara sa wani biyu ɗin. To shine matsalar. Ita wannan Linear H ɗin ba ta bar ni na jawo ba. Ba ta taɓa bari na ba. Kawai iyakacin abin da zan zuba, iyakacin su wa'innan wanda na zuba a nan, to da iya su za ni aiki da su. Kun gane? To shine amfaninta, amma an fi aiki da ita. To shine ake wani dabara. Yanzu to bari na ce muku, to ina so ni ne na sa biyu da yawa. To ya za ka yi ka sa biyu ɗin da yawa? Ka dinga scrolling ko hotuna za ka sa, ka dinga ja, ka dinga ja, ka dinga ja.
To abin da za ka yi a nan, sai ka yi aiki da scroll, da wannan scroll H ɗin, sai ka ɗora ta a nan. Oh sorry, ba ita ba. V ɗin nan za ka yi aiki da ita ta ƙarshen nan, sai ka sa ta a nan. Za ka ga irin ta kalar su ɗaya da wannan linear V ɗin nan. Kun ga ita ma a gefe take. To amma suna da bambanci. To in ka fara ɗora ta a wajen, sai ka duba nan gurin, sai ka buɗe ta duka ita ma. Za ka ga kamar waccan take komai da komai. To bacin ka yi haka, sai ka ƙara ɗauko wannan linear V ɗin, sai ka ƙara ajiye ta a wajen ita ma. Sai ka buɗe ta. Kaga haka, kaga ta ƙara buɗewa ita ma same thing a wajen. To sai ka duba a nan wajen, sai ka ba ta wannan, sai ka mai da ita OK. Gashi nan za ka gan shi a nan, it may be sai ka mai da shi a nan, sai ka danna alamar OK. Sai ka duba alamar gravity ɗin nan, sai ka mai da shi center. Amfanin shi wannan abin da na sa a nan wajen, duk app ɗin da na ɗauko yanzu na ɗora ya zama min a center. Kun gane? To yanzu bari ku ga abin da nake nufi. To akwai wani pending, yana ina ne ma? OK, gashi nan. Shi kuma wannan sai ka mai da shi shi ma ya koma zero, sai ka danna alamar save. OK, kamar yadda kuke gani. To yanzu idan na ce zan ɗauko line, example line H, sai in ɗora. Kun ga line H ya zauna a center. In na ce zan ƙara ɗaukowa, sai in ƙara ɗora. Kun gani? Kun gani? Yana nan a center ɗin shi. Bari na yi ƙasa har ya je ni wajen da zan ce zan yi scrolling, na ƙara ɗaukowa. Ok, bari in cire center ɗin nan, ina zuwa. Wannan da na sa, tunda ba ni ba a center nake so ya zama mun ba. Ok, bari mu ci gaba. Kun ga ya koma sama da na cire? Sun koma sama? Ok, bari ku ga abin da nake nufi. Bari na yi ta zuba biyu ɗin line ɗin kai. Ok, kawai bari na yi aiki da wannan ma ya ɗan fi mun sauƙi, sai ma abin ya fi zuwa. Ok, yanzu kun ga a nan ai wajen ya cika, gashi nan guda biyu, kun ga wajen ya cika ai. To wancan da wajen ya cika, kun ga dama na ce muku ba dama na janyo haka. In ƙara sa wani yanzu example, kaga ba dama zan janyo wani sai in sa wani a ƙasan wajen, sai in ƙara janyowa. Already na nuna muku wancan. To kun ga amma shi wannan zai baka damar da za ka yi scrolling haka, sai ka ƙara janyo wani, sai ka ƙara sawa. Ok, yanzu kun gane me nake nufi? Ita waccan linear ɗin ba ta baka kai wannan abun ba. Yanzu in ina so na jera, zan jejjera su a nan. Zan jera ta a nan. Jera nuna muku example kamar yadda na yi creating ɗin YouTube viewers. Duk wannan way ɗin na bi, na yi creating ɗinsu da waye da waye duk haka ne. Ok, to kun gani nan zai baka dama ka yi janyo nan ka yi abubuwan ka. To shine important ɗin abin da ya kamata a ce kun fuskanta. Ok, nan shine amfanin su. Idan kana so ka dinga janyo app ɗinka, ka janyo, kana so ka zura abubuwa kamar wannan, to dole sai ka yi aikin da wannan scroll ɗin ka ɗora shi da farko, shine za ka fara ajiyewa a ƙasa. In ka fara ajiye shi, sai ka buɗe shi. Example, sai ka buɗe shi kamar yadda kuke gani, ka sa shi a na saman nan, za ku ga ya buɗe. Kun ga nan ya buɗe. Sai ka ƙara ɗauko linear V, sai ka ƙara ajiye ta ita ma, sai ka buɗe ta kamar yadda kuke gani, sai ka buɗe ta. Za ku ga ta buɗe. To amma abin da za ka yi a wajen to shine sai ka ɗauko duba inda aka sa pending ɗin nan, sai ka mai da shi zero. Sai kuma ka duba nan wajen in kana so a center, in kana so kai abun su zo maka a jere, a jere haka, dole za ka ga naka a nan ne. Maybe a nan za ka gan shi, amma dole sai ka mai da shi a nan. Sannan sai gravity, kana so ya tsaya maka a center, sai ka zo ka sa wayannan abubuwan, dole sai ka sa su. In kuma ba ka so ka tsaya su sa maka a center, ba za ka sa su ba, ba za ka yi aiki da su ba. Sai ka tashi, sai ka ɗauko abin da za ka sa line. Tunda layi layi example nake so, kun ga na ɗora layi ɗaya, sai ka ƙara ɗauko wani layin sai ka ɗora. To sai ka ɗauko abin da za ka sa kamar web view, kun ga na sa wannan. To sai ka ƙara ɗauko wani the same thing, sai ka ƙara sawa da waye da waye da waye. Wannan shine yadda ake aiki da wannan line ɗin da waye da waye. Yanzu kun ga ko da a ce nan ma mun ɗan yi creating ɗin haka ɗan wani app ma za mu iya running ɗin shi da waye da waye ne. Ok, wannan shine amfanin wannan line ɗin, kuma me bambancin su da wannan scroll V da wannan linear V ɗin. Bacin su wannan su kawai ba su da wani amfani, kawai su dai amfanin su layi ne, like kamar wannan da wannan, kuma kowanne dai akwai amfanin shi dai, amma dai wannan shine important ɗin abin da mutum ma zai nema. Shine muka zo muka ɗan muku bayani akan shi. Bari in dawo da app ɗin farko. Komai da komai ya cire mun. Bari in dawo da shi farko.
Ok, kamar yadda kuke gani, ga su nan na dawo da su farko. Bari in goge wannan. Ok, ga shi nan app ɗin gaba ɗayan shi ya dawo farko yanzu. Ok, to abu na gaba da za mu matsa a kan shi shine akwai, yauwa, akwai wannan TX view ɗin nan, kun gan su? Akwai, ok, bari na gwada muku example, in ɗora Lena V, sai na mai da ita ta koma mun full screen. To kun ga ta koma haka. To abu na gaba da za ka yi nema a nan shine za ka iya ɗauko button, example. To in na ɗora button, it may be kun ga a can zai tsauna. To sai na like ina so ya dawo mun tsakiya. Abin da za ka taɓa ba kan button ɗin, za ka taɓa lena ɗin ne. Shi ta kanta wannan lena ɗin da ka fara ɗaukowa, sai ka mai da ita center da waye da waye. To duk abin da ka ɗora zai dawo center ne, kun gani? Like wannan ya dawo center. To kun gani? Za ka ɗauko button. To shi button ga shi nan kalar shi yadda take. To amma yana da wani abubuwa a nan wajen, ga su nan. Nan wajen event ɗin nan, kun gane? To yanzu example kana so ka haɗa haka abu. To kana so ka sa mai suna. Yanzu button ɗin ina so in ce alamar kamar kun ga za ka canza mai suna ko ka danna login ko sign up ko wani abu dai kamar wanda kuka sani dai. To za ka nemo shi a nan gurin, za ka ga gurin da aka sa, ina wajen? Ok, bari na nuna muku wajen. Za ka iya canza mai suna ka mai da shi name ɗin da kake so, sai ka yi aiki da shi. Ok, yanzu wannan button ɗin ne, ba ma shi na taɓa ba shi. Ok, ga shi nan kun gani, za ka iya canza mai button ka kai shi komai me kake so ma. Komai me kake so za ka iya kai shi. Bari in ce mai wannan. Ok, bari na continue, za ka iya mai da shi haka. Bari na ce bari mu bar shi a good ɗin nan example da muku. Ok, za ka iya barin shi haka. To wannan shine amfanin wannan button. Shi ne kai amfanin shi. Kai abubuwan suna da yawa dai. Bari dai mu ɗauki button ɗin. In a kan button ɗin ma kaɗai za mu iya wannan. To in ka ɗauki button farko, ka ɗauki button ka sa shi a nan. Za ka iya zuwa TXT resize, za ka iya ƙara mai girma. Kun ga abin da ya koma? Za ka iya ba shi color ko ka ba shi style ko ka ba shi waye da waye dai. Iya shi button ɗin za ka iya ba shi background da waye da waye, duk za ka iya wannan. To yanzu abin da kun ga, ga button na ɗauko na ɗora a wajen. To amma me button ɗin zai nufi? To example yanzu za ka taɓa, akwai nan wajen da nake gaya muku, ta nan za ka shiga dukkan control ɗin shi. Za ka taɓa inda aka rubuta gashi nan on click ɗin nan, sai ka taɓa shi. To zai kai ka nan wajen. To kun san me ake a nan wajen? Shi ma nan fa wani dogon bayani ne. Abin da za ka yi a nan shine za ka taɓa wannan block ɗin, already ana nuna muku shi. To gashi nan za ka taɓa inda aka rubuta gashi nan component ɗin nan, shine wanda dai aka fi aiki da shi. In ka taɓa shi za ka yi adding ɗin component. To already kun gan su. To nan duk abin da za ka yi aiki da shi, za ka yi aiki da wannan. Example menene? Gashi nan internet, time, camera, media plane, sound pole, wane ne, vibration, calendar da waye da. Kun ga wannan calendar da muka yi aiki da ita, it may be dole za mu shigo nan ma mu ɗan yi adding ɗin wasu block da waye da waye. But amma ba mu yi ba saboda kar abin ya ɗan rikitar da mutane. Yanzu example in ce zan haɗa camera. Simple. Ok, kun ga na danna ta nan, sai in danna kamar C haka. Kun ga na danna C, sai in danna add. Kun ga nan na shigo component ne adding ɗin camera. To kana wannan za ka zo nan wajen. Nan haka. Za ka ga camera nan, kun ga ta yi adding ita ne? A'a, nan ba camera ba ne ba. Za ku ganta ta yi adding already, kun ganta a nan ƙasa. Kun ganta? Kun ganta, wannan ita ne camera da ta yi adding. To sai ka yi, me za ka yi a nan? Sai ka yi dragging ɗinta haka, sai ka zo sai ka sa ta a nan wajen. Nan kawai za mu yi creating ɗin app ɗin camera. App ɗin camera zan muku example. Sai ka taɓa alamar kan camera ɗin. Kun ga na yi da na zo wajen creating na danna alamar C. To ga ta nan, ita tana nufin camera ɗin da na yi adding, sai in danna alamar select. Example kun ga ai ga na danna select, to sai na yi back. Kun ga to shikenan fa na yi back, to sai na yi run. Yanzu to wannan example na yi creating ɗin app ɗin camera kamar wanda za ku shiga ku ga wani app na camera da waye da waye. Kun ga is simple. To in dai ba hakan ga ba, bari dai ya buɗe ku gani. Bari na yi running ɗin shi. Idan wajen block ɗin nan kai mistake, App ɗinka ba zai wuce, ta ce maka ka yi mistake, dole sai ka dawo ka gyara. To yanzu bari ya wuce ku gani. Yanzu wannan ɗan wani abun da na yi creating ɗin app ɗin kyamara, inda ce zan zo ni ne na yi, me zan ce ne, na yi abubuwa da shi da waye da waye. Ok, kun ga directly abin ta fara ce mun, ta bani permission ɗin na ba ta allow ɗin kyamara. Farko abin da ta fara ce mun, sai ka ba ta allow, sai ka ba ta allow. To kana taɓa inda aka sa good ɗin nan wajen button ɗin nan, in za ku manta button na ɗauko na ɗora a wajen. To kana taɓawa za ta buɗe maka kyamara. Bari ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga ga shi nan successfully ta buɗe min kyamara. Kun ga za ka iya ɗaukan hoto kuma da ita. Wannan kwamfuta ta ce, za ka iya yin komai da komai da ita da kake gani. Za ka iya selfie da waye da waye. To kun ga wannan is simple, har na yi creating ɗin app ɗin kyamara. Kawai iya good ɗin nan na sa. Kawai iya good ɗin nan na sa. Kun ga yanzu app ɗin kyamara ya buɗe. To yanzu wannan app ɗin kyamara ɗin, idan kana so za ka iya zuwa ka yi editing ɗin shi. Ka mai da shi ya koma mai kyau, ka sa mai background color, ka sa mai me ake ce mai da waye da waye dai. Duk za ka iya yi. Yanzu wajen good ɗin nan za ka iya cire shi sai ka mai da shi kyamara. Da a ce zan yi creating ɗin da za ku ga yanayin yadda za ta yi kyau da yanayin yadda za ka sa mata irin graphics da waye da waye da sauransu dai. Duk da son samu ne dai in samu na wani bidiyo dai ne muka creating dai akan yanayin yadda kyamara ɗin nan yake da waye da. Ok, to yanzu kun gani na yi creating ɗin app ɗin kyamara. To kun gani me nayi? Ba kyamarar na ɗauko ba. Kai ba wani abu ne ba. Kawai na taɓa nan, na taɓa kan button, sai na taɓa inda aka sa event ɗin, sai na danna inda aka sa click ɗin nan. Sai na zo wajen block ɗin, na shiga component ɗin nan, sai na yi adding ɗin kyamara a nan wajen. Ga ta nan, sai na yi adding ɗinta. Bacin na yi adding ɗinta, sai na zo na ɗauko ta daga nan, sai na yi dragging ɗinta, sai na ɗora ta a nan. To nan kun ba wa Java permission ne. Kun ce mata idan kai clicking ɗin wannan wajen button ɗin, gashi nan, in kuka duba nan za ku ga nan wajen inda aka rubuta button nan wajen. In har dai ka taɓa button ɗin, to kawai abin da za ta baka, buɗe maka kyamara za ta yi directly. Kun gani? Shine na yi adding ɗin kyamara a nan, sai na yi select. To sai na yi back. Directly kyamara za ta buɗe maka. To kana taɓa alamar good ɗin nan, kawai za ta buɗe maka kyamara. Sai ka ɗauki hoto kamar yadda kuka gani da waye da waye. To amma me, ba kyamara ba ne kaɗai. Akwai abubuwa da yawa a wajen wanda za mu yi aiki da su. Suna da yawa, duba da wani wannan Firebase waye, duk ga su nan da yawa. Bluetooth, hadda date, wannan date ne, na date ne, wannan na calendar ne. Already jiya da muka yi adding ɗin calendar ɗin nan already ya kamata a ce mun yi adding ɗin wannan. Mantawa ne wallahi, kun ganta? Calendar ɗin nan dole mu yi adding ɗin wannan abubuwan wallahi. Kun gan su? Wannan calendar ɗin da muka yi adding ma gaba ɗaya ma ba ta yi ba. Sai mun yi adding ɗin waɗannan abubuwan da duk ma nan dai wani dogon setting ne da za ka tsaya ka yi mata da waye da waye. Dukansu. Ok, to yanzu wannan shine, bari dai mu yi back dai tunda abu wannan ya shi ma za a iya wannan. Ok, bari mu ce to wannan shine important ɗin abin da nake son nuna muku akan button. Ok, ba button ba, tun duk wannan jimawa da muka yi ma a iya button muka tsaya. To akwai web already, akwai web view. Bari dai mu bari nema. To akwai TXT view ɗin nan, shi ma kun gan shi in na ɗora shi a nan. To shi ma like kamar button yake, za ka iya ba shi resize, ka ƙara mishi girma. Example, ga shi nan, za ka iya kai shi haka TXT view, amma ka iya canza mishi suna shi ma ka mai da shi duk wani abu da kake so. Duk wani abu da kake so za ka iya mai da shi, za ka iya mai da shi kawai kuma zai koma. Ok, to sai ka danna wajen event, ka danna wajen click ɗin nan, ka danna nan, ka danna component, shi ma ka iya ɗauko mai component ɗin da abin da kake so, wanda daga zarar ka taɓa wajen already zai baka wannan abin da kake so kuma zai maka. Ok, to shine wannan a ɗan taƙaice game da wannan abubuwan. Ok, bari in gwada muku example in shiga cikin app ɗina na yi creating na example na YouTube viewers, na ɗan gwada nuna muku wasu abubuwa. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga wannan shine app ɗin. Bari in shiga can first window. Ok, kun ga yanzu akwai wannan wajen search ɗin nan wajen. To nan wajen search ɗin kuma kanku za ku ce to ta ya aka yi creating ɗin shi? Sai ku yi tunanin a nan na ɗauko wani alamar search ɗin nan tana ina ne?
Yana ina? Akwai alamar searching a nan. Ok, kun gan shi? Sai ku tunanin wannan na ɗauko na ɗora shi a nan. A'a, no, ba shi na ɗauko ba gaskiyar magana. Wannan farko in na nuna muku gashi nan, daga nan za ku duba alamar mene meye a wajen. Kun gan shi? Za ku ga alamar gashi nan editing TXT ne, shine wannan. Sannan shi kuma wannan alamar ɗan search ɗin, a'a, no, search ne. Bari ku gani, ba wai shi ɗin ba ne ba. Alamar da na ɗora a nan, kun ga abin da na sa wannan. Wannan alamar na sa alamar image view. Bari ku gani yanzu ma zan iya creating ɗin irin shi. Bari ku gani, image view na ɗauko, sai na taɓa alamar image, kun ga alamar search ɗin, sai na ɗauko shi. Kun gan shi haka? To sai na mai da shi ɗan ƙarami kamar yadda kuke gani, sai faɗin shi, bari in ga faɗin wannan nawa na bashi. Bari in gani. Ina ɗan alamar search ɗin nan. Sorry, ok, gashi nan. Bari in duba na ga faɗin shi nawa na bashi. Ok, faɗi 40 na bashi. To kun ga wannan shi ma wannan image view ɗin sai na bashi faɗin shi, sai na bashi 40. Kun gane? 40. Like wancan nake so na yi muku example. Kun ga ya zama ɗan mitsitsi ko? Tsayin shi sai na bashi 40. 40. Ok, kun ga successfully yayi kamar irin wancan. Kun gane? To kun ga yanzu gashi nan ya zama like a wannan, in kuka duba za ku ga ba su da wani bambanci da wannan da wannan. To ta haka aka yi abubuwan nan. Na ɗauko image ɗin ne sai na aiki da shi da waye da waye ne. Ok, kun ga na bashi. To sai kuma wannan ɗin da na gaya muku dama shine shi ma wajen creating ɗin shi daban, enter your video link, wannan rubuta shi ma nai already. In na shiga muku cikin wannan, ok, ba shi bane ba. Da ke layukan suna da yawa ne a wajen. Ok, ba shi bane, bari in duba shi in ga wanne ne. Maybe wannan ne. A wajen dai duk komai da komai adding ɗin shi ne da waye da waye. Ok, to wannan shine dai a game da taƙaice game da wannan. Kun ga yanzu yadda na yi adding ɗin da na haɗa wannan YouTube viewers ɗin. Kun ga duk abubuwan da na adding ɗin su already ne adding ɗin web. Ok, shi wannan na adding ɗin shi. To wannan web ɗin menene amfanin shi? Yana da amfani da yawa, duba da za ka yi adding ɗin. Yanzu dai mu tsaya da bidiyon haka dai kar wasu su kasa gane abun da nake nufi. Yanzu mun tsaya akan button TXT in kai adding ɗinsu. Yanzu example YouTube viewers ɗin da na yi creating. In na duba muku wajen event click, kun ga abubuwan da na yi adding ɗinsu a cikinsu. A cikin wannan YouTube viewers ɗin. Kun ga wannan button ne. In kuka duba nan za ku ga an sa button. Da button ne aiki na yi creating ɗin duka waƴannan abubuwan. Kun gan su? To shine za ka iya juya shi ko me kake so na zuba alamar five views da waye, duk button ne a wajen. To amma button ɗin da na yi adding ɗin shi sai na taɓa wajen click. Da na taɓa wajen click, kun ga abin da na yi adding. Sai na yi adding ɗin a nan wajen, kun gan su? Component, sai na shiga add, sai na yi adding ɗin wannan da wannan, na yi adding ɗin shi, sai na sa mai D da menene ma da internet, kun gan shi shi ma gashi nan. Sai na adding, sai me, sai internet ba time ko? A'a, da time da waye da waye. Ok, kun gani ga abubuwan da ne, ga wannan permission ɗin su ma dole za ka ba su da waye da waye. Ok, dai wannan shine dai game da wannan a taƙaice dai game da wannan abun. Ok, akwai wani permission ma da ban ba shi ba. Bari na ba shi. Maybe ma shine ya sa ma bana yin wannan. Ok, wannan shine a ɗan taƙaice dai game da wannan. Yanzu wannan iya wannan ne. Already kun ga nan 25. To in ka taɓa 25 ɗin, kun ga zai directing ɗinka can wani wajen ne. To a'a. To dole sai ka zo nan ka yi creating ɗin page ɗin har na 25 ɗin. Kun ga page sai ka sa mai web view. Kun ga web view, sai ka sa web view ɗin guda 25 ɗin. Bacin ka sa su sai ka taho nan wajen wannan, sai ka jera su kuma a nasa. Za ka ɗauko alamar web. In ka ɗauko alamar web sai ka zo ka dinga clicking akan kowane web har guda 20 ɗin, sai ka yi clicking akan su. Kai ba ko ba lallai ku gane ba. To haka aka yi creating ɗin wannan YouTube viewers ɗin da Shine wannan in za ka yi a cikin Android Studio da waye da waye, to duk abubuwan suna da ɗan wahala ne. Amma in sha Allah in dai ka tsaya ka sa nutsuwa, za ka fuskance su da yawa. Ok, gashi nan video view ma, gashi nan searching da waye da waye. Yanzu dai wannan shine ɗan taƙaice, na san dai yawanci kun gane amfanin wayannan abubuwan. Gashi nan iya dai wannan guda ɗayan nan muka tsaya, to amma gashi nan wannan layout ɗin, duk wannan ba su da wani amfani sosai gaskiya, ba a aiki da su. Kawai amfanin abin da aka fi aiki da su TXT view, gashi nan editing TXT su ne kawai, sai button su ne, sai wannan image view ɗin nan su ne kawai wanda ake aiki da su. Banda su ba a wani, sai web view, gashi nan su ne wanda aka fi important aiki da su. To kuma alama wannan Google ɗin, Google Ad view ɗin nan, gashi nan map, gashi nan sai sign up button, sai YouTube playing, sai wannan kuma date and time ɗin nan, wannan dama already kun san su. To wannan su ne su ma duk za a zo aiki da su in sha Allah a hankula hankula wajen library ɗin nan kuma da waye da. Ok, wannan shine a ɗan taƙaice game da wannan. To yanzu kuma game da nan, mu koma nan site ɗin. In ka taɓa button ɗin wajen library, nan wajen ne in dai kana so ka yi adding ɗin image a cikin wannan app ɗinka, dole sai ka zo nan library ɗin ka yi adding ɗin image, ka yi saving ɗin shi. Wanda da zarar kai dragging ɗin web image, example image view, ka ɗauko shi daga nan ka ɗora shi nan, kawai kana taɓa kan shi, in ka taɓa nan wajen alamar hoton nan, alamar image ɗin, za ta nuno maka duka image ɗin da kai adding dukkansu, sai kai selecting ɗin wanda kake so a wajen, shi kenan kawai. Ok, sai kuma sound nan ba shi da wani Java, nan ma permission, nan ma wajen wasu permission duk da za ka ba app ɗinka wanda kake so ya dole za ka ba shi permission ne a nan, za ka tsaya ka duba permission ɗin da yake so, duk da ma dai ba su da wani amfani a yanzu, ba za mu yi aiki da su ba. Sai nan, ok, nan ba su da wani wannan. Ok, da wannan shine game da abubuwan nan. In sha Allah za mu dinga ɗan important bidiyo. Yanzu dai na san dai duk dai abubuwan nan da yawanci an ɗan fuskance su. To shi kenan.